Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Salim Mugu. Bayan kwana 3 da sassafe Umma ta tashi ta shirya Salha za su je Jigawa bikin yar ƙawarta. Zumuncin su da ɗaɗɗe ne dan garin su ɗaya, makaranta ɗaya suka yi. Ɗakin Iman ta shiga don ta ga ko ta tashi, ai kuwa ta same ta a bargo tana baccin ƙarya. A'a, lafiya kuwa Iman? Da ƙyar ta daure ta yi magana tana hawaye. Umma, kaina ke mugun ciwo. Jiya ban yi bacci ba wallahi. To sannu, ki zaman ki kawai. Gobe zan dawo ni ma, Allah ya sauwaƙe. Amin Umma, a dawo lafiya. Tana fita Iman ta tsalle ta dire a ƙasa, dama ciwon ƙarya ne dan kar ta je ne ba ta so ko na minti ta zauna ba ta ganin Salim. Lekowa ta yi ta windo ta gan shi ɗauke da Salha tana taɓe mai baki. In biyo ku ne? Yake tambayar ta. Girgiza kai ta yi cikin ƙaramar muryarta ta ce kai zaman ka, kar ka zo. Oke, ba kya son na biyo ku ko? Kai ta ɗaga masa, sa ta yayi a motar nan direba ya ja suka fita a gidan. Ciki ya shigo dan ya karya amma ba komai a dining. Baba Larai ya kira, a nan ta shiga kawo masa har ta gama ta koma. Wanka Iman ta yi tsalle ta shige, tana fitowa ta shafa mai, sannan wani turare mai ƙarfin masifa da ta siya a wajen ƙawarta. Kaya ta sauko, ko da yake ba a ce musu kaya ba don waɗannan ba su da maraba da tsirara, tunda komai ana gani na shef ɗin jikinta. Wani yadi ne na maza ta siya aka mata riga da siket, sun kama ta sosai ko ɗan kwali bata ɗaura ba. Ta yo make off abinta ta fito kai tsaye dining ta nufa tana faɗin ya Salim ina kwana, ko kallon ta bai yi ba ya amsa da lafiya. Zama tai tana haɗa tea tana iya yi wai ita nan budurwa. Cin abincin ma na salo take yi amma bata ishe shi kallo ba. Ganin ya gama ci ya miƙe tai saurin riƙo hannunsa, ina kuma zaka ya Salim? Duk mugun kallon da ya watsa mata hakan bai sa ta sakar masa hannun ba. Dama idan zan fita ke nake faɗawa. No, to zan bi ka. Kallon mamaki ya shiga yi mata na me yarinyar nan ke nufi ne, wai kansa ya fara ɗaurewa da ita. Sakar min hannu kar in ci ubanki a gidan nan. Dama haka kike yar kankanuwa da ke? Saurin sakin shi ta yi, I'm sorry, ni ba haka nake ba, kawai dai na ga kai dan uwana ne. Okay, dan ina dan uwanki sai kina taɓa ni yadda kike so, to duk randa kika ƙara taɓa ni da wata niyya sai na saba miki kamanni. Ya fice yana mamakin yarinyar, dama abin da ta masa kwana 3 da ya wuce bai bar ransa ba, sai gashi ta kuma wani. Ita kuwa ko a jikinta ta lura ma in ta taɓa shi daɗi yake ji, amma sai yana basarwa kamar baya so. Tun yamma take zuwa ɗakinsa amma ba ta samun sa, hakan yasa ta bar shi sai dare in ya dawo. Aiko wajen 9 ya dawo daga wajen wani ɗan makarantar su, yana wanka ta shigo cikin wasu kaya tamkar wata matar aure ta zauna a falo. Bai san da mutum ba ya fito daga shi sai tawul, da sauri ya koma ransa na ɓaci. Doguwar riga ya zura ya fito a masifance, ashe tana bayan labule. Ganin bata nan yayi tsaki zai koma ciki, ya ji ta rungume shi. Kafin yayi magana ta fara shafa mai jiki tana goga mai yan kifil-kifil ɗin ƙirjinta. Tsabar iskanci irin na Iman, hannu ta kai inda bai yi tunani ba, kafin ta ƙarasa ya fincike ta a jikinsa ya watsar gefe. Nuna ta yi da yatsa yana huci amma ya kasa magana. Juyawa ya yi ya shige ɗaki, abin na bashi mamaki matuƙa. Mai ya kamata ya kira wannan abin? To shi bai ma san a wanne mataki zai sa abin ba. Bakin gado ya zauna ya kasa sukuni, kenan yarinyar gidansu ce haka, amma wannan bata karɓi tarbiyyar da ake bata ba. Tunawa ya ba jinin su bace yasa ya kauda damuwa, ya miƙe ya sa kayan bacci, sannan ya fito ya ci abincin da Baba Larai ta kawo masa, a nan ya kwanta bayan ya gama ci. Washe gari tun sassafe ya bar gidan dan baya son yin abin da zai dagula zaman gidan, gashi jigajigan gidan ba sa nan bare a samu raguwar lamarin. Da wuri Iman ta tashi ta yi wanka ta tsuke cikin riga da wando, sannan ta sha make up ta fito a kicin ta samu Baba Larai. Kallonta ta yi a yatsune, baki gama ba har yanzu? Ban gama ba Iman, ai yanzu ma 8 ta yi. Na sani kin san sojoji da wuri suke break, to ki kai masa wanda aka haɗa mana. Haka ne kuma, to jera a faranti sai na ɗauka. Ta faɗa, wato ita jerawar ma ba za ta iya ba. Jera matan ta yi ta ɗauka zuwa ɗakinsa, amma ƙofar a kulle alamar baya nan. Ƙwanƙwasawa ta shiga yi amma shiru. Gajiya ta yi ta mayar. Baba Larai ina ga ya je motsa jiki ne don ƙofar sama a kulle take. Dariya ta ɓoye don ya faɗa mata da zai fita. Ta yi mata haka ne don in ta ce mata baya nan ta san rashin kunya za ta yi mata. Karɓa ta yi tana faɗin kawo to a ajiye, in ya dawo sai ya ciko. Ta faɗa tana amsa, ita kuma juya ta fita a ranta tana jin babu daɗi, amma bata yi tunanin ko dan ita ya fita ba. Bayan la'asar kaɗan Umma suka dawo, tun daga titi ya gano su don kusan tare suka shigo. Salha na fitowa ta nufe shi, hannunta ɗauke da alawa, miƙa masa tai tana ɗage da kafaɗarta. Ɗaukar ta yayi tana faɗin oyoyo Raba kika yi mini? Kai ta ɗaga, Iman ce ta fito tana wa Umma sannu da hanya. Yauwa Iman, ya jikin? Da sauƙi Umma. Ciki suka shiga tare, Umma ta wuce ɗaki. Akan kujera ya zauna ya ajiye Salha kusa da shi. Kallon shi Iman ta yi, "Yaya Salim, Salha fa ta fara girma, ka daina ɗaukar ta." Kallon off and down ya mata, "Kina da matsala da hakan ne? Ai ita kaf ɗinta mallaki na ce, don haka in na ɗauke ta hannunki ne ko kuwa jikinki ta taɓa." Shiru ta yi, ranta a masifar ɓace, ƙara janta jikinsa yayi ya mata wasa. Fu ta tashi ta wuce ɗakinta. Tsaki yayi shi gaba ɗaya ya tsane ta, musamman kan abin da ta mishi jiya. Suna a nan Umma ta fito daga ɗaki ta watsa ruwa ne, "Sannu da zuwa." Baba Larai ke mata. "Yauwa Larai, ya hidimar gida?" "Alhamdulillah ƴan Lela, an dawo, ya gajiyar tafiya?" Dariya kawai ta yi mata tana kallon Salim. Hancinta ya ja, baccin ne ko tsiyar ce za ta motsa? Kai ta kaɗa tana kwaɓe fuska. Tafi wajen Umma, tashi anan, karki sa ana zaman lafiya yanzu na make ki. Sauka ta yi ta nufi Umma, juyowa ta yi ta murguɗa masa baki. Zaro ido yayi, kansa ya nuna, ta ɗaga mai kai alamar e. Tasowa yayi ta ruga a guje wurin Umma. Ɗaukar ta yi, "Kai Salim, ban san mugunta, kai fa matsala ta da kai kenan, ba a zaman awa da kai sai ka rikide kamar wani zaki." Ƙofa yayi ya koma baya ya zauna. "Zan kama ki Baba Larai, shayi," ya faɗa da ƙarfi. Rintsa ido Umma ta yi dan Salim murya ce da shi. "Shayi kuma da la'asar ɗin nan Salim?" "Eh mana Umma, ai mu a can shan shayi ba lokaci gare shi ba. Ya ma fi kowane nau'in kayan sha daɗin amfani, komai ƙanƙara, komai ɗumi, ko mai zafi sosai. Shi shayin ko har da wani mai ƙanƙara." "Eh Umma, a sha lafiya, ni na kai Salha ɗaki ta kwanta dan ta gaji." "Kai ka kiyaye ni fa." Ta dakatar da shi. Hannunsa ya ɗaga sama ta wuce. Baba Larai na miƙo masa shayin ya karɓa, tana dariya ta ce, "Ka fita ta hanyar Hajiya da Salha. Ai na ga alama, na gode Baba Larai." "Ba komai ɗan albarka." Ta wuce. Bai tashi a nan ba har aka kira magariba, sannan ya fita dan yayi sallah. Kwana 7 a tsakani ya fara shirin komawa, kuma sai an gan shi. Amma fa kafin nan Salha ta ga mugunta, dan sai da ta daina wannan kukan tana ma jin motsinsa take guduwa. Gashi duk wannan abun in bai ɗauke ta ba baya jin daɗi. Ranar komawarsa ma bai ganta ba dan tana makaranta, a haka ya wuce yana kewar gida. Bayan shekara 7 hankalin Umma ne ya tashi, dan idan ka ga Salha da shekaru 14 sai ka ce shekarar ta 20, dan ta yi ɗaya da rabin Iman. Dukkan wani yanayi na Salha na mahaifiyarta ne. Hakan yasa Umma in dai za a yi baki, tun da Salha ta shekara 10 take ɓoye ta, ko yawon sallah ko gidan ƙawaye 'yan makaranta ba ta barin ta zuwa ko ina. Kuma da yake bata saba ba, ba ta damuwa. Hankalin Umma ya ki kwanciya, hakan yasa ta je ta ma Abba magana akan ita fa a ɗaura auren nan, dan har makota sun fara wa 'ya'yansu kamu. Shi ma Abba bai yi musu ba, ya amince, don kullum in ya fita yana ansar baki akan Salha. Bayan sun yi maganar sai ya kira can dangin mamanta ya faɗa musu abin da yake yanke. Ba su yi masa musu ba, suka ce za su zo don sun san batun dama. Sati 2 da yin maganar sai ga wan maman Salha da ƙaninta, sai Anni matarsa daga Adamawa ma dangin Umma sun zo mutum uku. Wan maman ne yayi walicin Salim, haka Abba yayi walicin Salha sosai. Wan maman Salha ya ji daɗin wannan karramawa. Gidan ba wanda ya san me ake sai mazan kawai. Satin su 3 suka koma. Sai a sannan Umma ta sanar da an ɗaura auren. Iman ta nuna bata damu ba a wurin, amma ranar hauka tuburan ta yi a ɗakin ta, dan da safe in ba kamata farin sani ba ba za ka ce ita bace, dan duk ta je me. Amma ta yi wa kanta alƙawarin sai ta raba Salha da Salim kai ko ma ta halin yaya. Ga bakin cikin ita mai shekara 20 ba ma batun aurenta, amma an ɗaura wa jaririya aure kuma a gabanta, kuma an san ita ma tana son shi. A madadin a ce a fara da ita kafin a bashi wannan FP gigiyar, amma a je zuwa. Umma kuwa sai yanzu hankalinta yayi ɗaya ta nutsu, sai kuma ta koma nutsar da yarta, dan Salha akwai wauta. Salha ta koyi abubuwa da dama wajen Umma, kama da wankan jiki da yadda ake wa miji magana da dai sauran abubuwa, don Umma ba ta da kishiya kuma ba ta so a autarta kishiya kan ba ta iya kula da miji ba sai ta kaddara. A makaranta kuwa malamai mata ma ƙaunar Salha suke, bare maza, barin ma samarin ajinsu. Classmate mata kuwa ai sai dai kishi da ita, don kowane saurayi a ajin Salha yake so ko don ta masa magana ne da zazzaƙan muryarta. Iman ke ta zagaye a cikin gidan tana wani nishaɗi, domin a labarin da ya zo musu shine Salim na nan dawowa kwana kusa. Wannan sagarabtu tana yin sa ne domin har haɗawa zuciya da ƙwaƙwalwarta ta yadda za ta kamo hankali da zuciyarsu su dawo kanta. Allah ya gani, ji take tamkar da ƙaunarsa aka haife ta tun kafin ta gano ita ba cikinsu ɗaya ba. Duk fa wannan murnar da take sai wata shekarar zai dawo fa, amma take murna tun yanzu. Iman yau kuma nishaɗi ake haka ƙarara ta ji saukan muryar Baba Lare. "Wallahi ko Baba Lare, kin san ruhin gidan ya kusa sauka." Da jin maganar ta ta san ina ta dosa, sai ta mata ta manya, "Au Iman, dama gidan yana da wani ruhi bayan Alhaji da Jalal?" Dariya ta saki, "Baba Lare kenan, ku ne a ganin ku suke ruhin gidan, amma ni a gani na Yaya Salim ne ruhin gidan nan." "Ai kuwa baki kalli abin daidai ba, kwakwalwarki ba ta ɗaukan abin da ake Mata a makaranta. Da shi ne ruhin gidan, da da ya tafi nesa mun shiga duhu ko kuma mun mace, domin nisan da yake tsakaninmu ya ci a ce tafiyar da ya yi da ruhin gidan 'yan gidan sun mace duka. Ta ji maganar Umma bagatatan. Amma Larai, ke ma sai a barki yanzu Iman kika tsaya saurara tana karanta miki wannan wasiƙar jakin. Jikin Iman ne ya kama rawa. Ya haƙuri Umma. Haƙurin me zan yi? Ina tunatar da ke ne Iman, tun kan dare ya miki nisa, ki saurari gobanki. Ta wuce ta ita ma Baba Larai ta wuce domin ba ta da ta cewa. Dariya ta ji ana mata, ta yi saurin juyawa. Salha, ki fita a hanya ta fa. Anti Iman, yanzu a gaban ki kika ganni ko me? Ni fa Anti Iman mamaki kike bani, ko da yake a kullum yar cikin ki kike ɗauka ta ko? To bari na gaya miki, Yaya Salim ko mutuwa na yi ba zai saurare ki ba. Ki rubuta wannan a kwanyarki. Ba tare da na saurare ta ba na wuce na barta nan. Wajen zama ta nema, tana jin ranta yana suya. Kenan a gidan nan ana nufin an gano manufarta tuntuni, amma an nuna mata ba za a bata ba kirikiri. Wallahi kuwa na yi alkawarin sai na raba ku da farin cikin naku, ta faɗa tana buga kafa a ƙasa. Ni kam Umman Salha, ya kuke da Iman ne da asalin su Alhaji? Juyowa ta yi tana murmushi. Larai kenan, na so sanar miki asalin mu dukkan mu ba tun yau ba, amma tun da yanzu kin buƙata mu je ɗaki. Kashe gas ta yi ta wuce ta bi bayan Umman. Ai ina so in ji ne saboda na san me yasa take takun saƙa da Fatima. A ɗakin Umma suka zauna duka akan kafet. Asalin mu Malam Maidala shine mahaifin su Alhaji. Asalin sunansa Malam Abdulsalam. Yana da ɗan uwa ubansu ɗaya sunansa Yunusa. Su 'yan garin Gongola ne can jihar Adamawa. Fulani ne na asali, ko Hausa ba sa ji. Malam Maidala yana da mata biyu, Dada Halima da Dada Fatima. Mata ne su masu haɗin kai, dan in ka gansu wani wurin sai ka ɗauka ba kishiyoyi ba ne. Malam Maidala yana da arzikin shanu, noma da tumakai. Shi yasa gidansa ba abin da aka nema aka rasa. Tun kan ya haihu ya baro Gongola ya koma Adamawa. Dawowarsa nan sai ya fara saye da sayarwa na shanu. Hakan yasa nan da nan cikin ikon Allah sai abin nasa ya tasiri, yayi suna. Shekararsa ɗaya a garin matansa suka haihu rana guda, yayi musu murna sosai, ya sa wa yaran Salmanu da Abdulsalam. Duk inda Malam Maidala za shi to yana tare da yaransa, hakan yasa iyayen ke jin daɗi. Cikin wannan yanayi Malam Maidala yayi ciniki da wani soja Alhaji Salmanu, mutum kamili mai mutunci. Bayan sun gama sai aka zo wajen Alhajin maganar wasu mutane da za su biya aikin hajji, suna so ya musu hanya. Jin hakan sai Malam Maidala ya ce yana so shi ma. Mamaki ne ya kama Alhaji, amma Malam Maidala ya ce da gaske yake. Alhaji ne ya ce to ya je ya shirya sai ya dawo. Malam Maidala ya koma gida ya faɗa ma matansa, nan suka yi ta murna, kuma ya ce har da yaran su za su tafi. Kuɗin sa kaf ya haɗa ya koma gidan Alhaji ya ce ga su a ƙirga na mutum biyar. Mamakin kuɗin ya sa da Alhaji ya ƙirga na komai da komai sai ya ba shi shawarar ya kawo su haɗa a kasuwancin da yake. Bai yi musu ba, ya amince. Na raguwar kuɗi Alhaji ya ɗiba ya shiga kasuwa da su, aka ƙara a shaguna. Bayan kaf sun tafi Maka shi da iyalansa, sai Alhaji ya siya masa ƙaramin gida nan kusa da shi. Suna dawowa kuwa suka sauka nan, sannan yaran sun shekara goma goma. Suna dawowa sai Alhaji ya bashi shawarar ya sa yaran makaranta. Ba tare da ya musa ba ya sa su. Alhaji na son yaran amma su ba su da ɗa, sannan matarsa ba ta da mutunci. Hakan ya sa matan malam ba sa shiga gidan, sai dai yaran su su shiga wurin Alhaji don har karatu yake musu. Hajiya mata Alhaji kuwa ji take tamkar ta mutu in yana kula yaran nan, amma ba yadda ta iya, haka ta zuba musu idanu. Bayan shekaru bikin yaron wajen dan uwan malam ya tashi, hakan yasa suka tafi suka bar yaran nan wajen Alhaji, dan ya ce ba a zuwa da su tunda suna makaranta. Shi yasa suka bar su. Bayan an gama biki su malam sun taho, nan suka gwabza hadari dukkan su ukun babu wanda ya rai. Haka Alhaji ya ɗebo gawarwaki ya kai su can garin su aka musu sutura. Bayan kwana 7 sai Alhaji ya zo da maganar yara, amma mutanen nan suka rufe idanuwansu suka ce ba za su riƙe ba tunda ai kwashe dukiyarsu ya gudu daga nan dan kar su amfane ta. Jin haka da Alhaji yayi sai ya bar su ya dawo ya ci gaba da riƙon yaran a wurinsa. Hajiya kin karɓa ta yi, amma daga baya sai ta amince. A nan suka yi ta karatu, ga kasuwa suna zuwa. Bayan sun ƙara girma ne sai Alhaji ya nema musu gurbin karatu, Salmanu Sudan, Abdulsalam kuma Turkish. Bayan tafiyarsa Hajiya ta haihu ‘yarta mace Zainura. Tun a wancan lokacin sun dage sun yi karatu mai kyau, suna da shekara 25 suka dawo. Yar da Hajiya ta haifa har ta girma don ta kai shekara 8, sai dai ba ta da kunya ko ɗaya. Su ma suna dawowa ta raina su, duk da ba sa mata komai na shiga harkar ta, kuma Hajiyan ke sanar mata su ba 'yan gidan nan ba ne, hakan yasa take taka su. Basu jima da dawowa ba sai Alhaji ya ce su yi aure. Salmanu ya ce to, amma Abdulsalam ya ce ba yanzu ba, shi karatu zai koma. Alhaji bai takura masa ba, ya amince. Nan Salmanu ya yi aure 'yar nan maƙotan Alhajin, sunanta a Karimatu, yarinya mai hankali. Tunda aka aure ta ba a taɓa samun matsala da ita ba. Hakan yasa Alhaji da Hajiya ke jin daɗin zama da ita har ta haifi ɗanta. Abdulsalam ya koma Turkish, nan yayi karatu, bai ma san Matar Salmanu ta haihu ba, sai da ya zo hutu ya tarar da yaro Abdul Jalal. Bai koma da wuri ba har ta kuma haihuwar yaronta Sagir. Bayan sunansa da kaɗan ya koma, to annan ya samo mata. Har can ɗin Alhaji ya je ya ga yarinyar da iyayenta musulmai ne usul, amma yanayin al'adar ƙasar yasa sun zama Turawa. Alhajin tabbas Fatima ta masa, nan aka ɗaura auren, sannan ya dawo gida ya sanar ma kowa. Ana haka ya gama karatu ya dawo tare da ita gidan da Alhaji ya gina musu mai girma a nan Adamawar cikin birni. Fatima Salma kenan mata Abdulsalamu, suna matuƙar zaman lafiya da ita, sun zama tamkar wasu 'yan uwa sosai. A shekarar da suka zo Karima ta haifi ɗanta namiji Abdulsalam. Sosai suka yi ta murna. Salha ta ɗauki son duniya ta ɗora Abdulsalam tana ce masa Salim. Soyayyar ta ƙara yawa ne saboda sunan mijinta da yake da shi. Ita ta yi kaf renansa har ya fara girma. Nan dukkan wasu ɗabi'u na rashin ji da kafiya taurin zuciya suka bayyana a kansa. Ba mai faɗa wa Salim ya ji, gashi baya raga wa uban kowa. Makaranta ma Salim filin dambatuwa ya ɗauke ta. Amma haka Salha ke ji da shi, tana cewa a'a, wannan kuwa ba mazaje ba ne na filin daga. A wannan lokaci Hajiya ta rasu. Alhaji ya ji mutuwar nan, tun daga nan ya rasa lafiyar jikinsa. Kuma a wannan lokaci ya yi ma 'yarsa Zainura aure da wani bature da suka zo aikin kwalta, wai musulmi ne, shine ta nace sai shi. A haka ya mata auren duk da baya so. Ba jimawa da auren ya rasu. Sun ji mutuwar nan sosai, amma ranar uku sai Zainura ta zo wai su bata dukiyar ubanta tunda ba tasu bace. Baban Karima ne ya ce bata isa ba, komai dama a rubuce yake. Hakan yasa aka ɗauko komai na shagunan gwal da suka haɓaka nan aka kasa su. Duk wannan abin a kaso 10 na dukiyar Zainura da ɗaya ta tashi nan aka bata ta kama gabanta. Rabawar kuma sai Alhaji Salmanu ya samu harkar kwangila. Nan da nan yayi sama ya ƙara zama mai kuɗi. Nan aka nemi ya koma Abuja dan mafi yawan aikin nashi a ta can yake. Bai musa ba ya fara gina gida ɗan ubansu, tunda Allah ya hore sai su zauna shi da ƙaninsa. Zainura bata wani damu ba, ta ɗibi wannan gado ta koma gidan mijinta. Yana ganin kuɗi da dukiya haka yi ta zuga ta suna ci, sai da ya ƙarar da komai sannan ya gudu ya barta. Ga tsohon ciki, ga bata da lafiya. Su waɗanda ke mazaunin ƴan uwanta suna nan gidan nasu amma ba su sani ba, bare a kai mata ɗauki. Ashe tana can ma ta haihu amma ta mutu. Nan waɗanda ke tare da mijin suka zo gidan Alhaji Salmanu suka faɗa har ma an binne ta, sannan suka bawa mai gadi yar ya kai ciki. Da aka kawo yarinya, Salima ta karɓa da zumuɗinta sai ta bawa Salha dan ta fi kala da ita. Amma me sai Salim ya ƙeƙashe ƙasa ya ce ba za ta karɓa, wai ba ta son ta, za a haifa musu tasu. Salha kuwa tunda babanta Salim ya ce a'a, ita ma sai ta ce ba ta son ta. Dole nan Karima ta riƙe jaririya. Ranar suna aka sa mata suna Safiya, sunan mamar babarta. Nan gidan aka yi ta renanta har ta kai shekara 6 da watanni. Tana masifar son wasa da Salim, amma shi kuma ya ƙi jininta domin ko dariya ta mutunci bata samu daga gare shi ba, bare irin ɗan wasan nan na yara. Shekarar da Iman ta cika shekara 6 ne ko 7, Abdulsalam ya je aikin hajji, a can Allah ya masa rasuwa aka binne shi a Madina. Tashin hankalin gidan nan an shige shi. Bayan kwana 3 Alhaji suka tafi Saudiya shi da Karima, sun bar Salha ne dan bata da lafiya. Bayan sun dawo suka tarar ashe Salha ciki gare ta. Murna suka yi sosai, amma fa kullum bata da lafiya. Karima ta shiga tashin hankali sosai, bata da aiki sai kuka, musamman in suna tare da Salha. Haka Salim duk shi ma ya rame, amma kullum yana jikin cikin yana shafa shi. A haka har ta haihu. A ranar Allah ya mata rasuwa. Ita ma daga nan sauran duk a gabanki aka yi, domin satin ki ɗaya da zuwa gidan nan Salha ta rasu. Amma ni abin da ke bani mamaki shine yadda Iman kwata-kwata take da mummunar zuciya, amma a fuska nuna take ita ta gari ce. Na gano tana matuƙar son Salim, amma shi da a ce da dama ko ganin Iman da zai iya sai ya hana kansa. A jiya zuciya Baba Larai ta yi, Hajiya, a ganin ki Iman takan ɓoye abin da ke zuciyarta ne, ba ta nunawa a fuska. Ba kya lura to sosai. Ni na gama gano Iman ne tun Salha na zanin goyo. Na gama fahimtar ta, ba ta ƙaunar ta. Don haka sai an lura, domin san da Iman ke yi wa Salim zai iya sawa ta iya hallaka Salha ba tare da ta ji koɗar ba. Girgiza kai Umma ta yi, haka ne Larai, zan saka mata ido, sannan ina addu'ar Allah ya raba Salha da sharrin ta, domin na san wace Zinaru da Hajiya tsatson su ce fa, Allah dai ya kiyaye. Amin, Larai ta amsa tana miƙewa. Yau an ƙarar da lokacin tuwo a nan, sai dai a ci wani abin kuma ko. Cikin dariya Umma ta ce, dama gidan ba kowa, ai kawai yau ai ta gidan yan gayu, bari na bayar a samo mana wani abin a waje, mu ma mu ɗana kaso kuɗin. Dariya suka yi duka suna fitowa a ɗakin. Bayan wata 6 yayi Jalal oyoyo. Da sauri Umma ta juyo, ke Salha kullum kiran Jalal. Bata gama magana ba na kwasa da mugun gudu na ɗane shi. Yayi Jalal saurin tare ni yayi, wayyo little zaki karya ni. Sakin shi nayi, Salim.
Ni da hanya yayan mu kai na ya sha'afa yauwa kanwar mu. Jakar na ɗauka na shige falo. Umma, kin ɗauka wasa nake? Wallahi shine. Tashi ta yi daidai yana shigowa. Kai, haka ake tafiya ba sanarwa? Kunnensa ya kama. Afuwa Umma, wallahi jirgi na samu kyauta, kin san bakar fata da kuɗi, tuni na lafe yan canji na na biyo dan sarkin Yola. A'a, bakar fata da san banza dai ko. To masha Allahu, sannu da zuwa, ta faɗa tana dariya. Yauwa Umma, ya faɗa yana zama. Da gudu na wuce kicin. Baba Larai, yayi Jalal ya dawo. Kai haba yar nan, sannin shi da zuwa, maza ɗauki ruwa ki kai masa, na kusa kammala abinci. To Baba Larai, na faɗa ina yin yadda ta ce. Ina ajewa na hantsila kusa da shi. Yayi Jalal, yaushe za a kawo anti? Dariya suka saka har Umma. Haba Salha, ba sai an yi auren ba za a kawo ta? Baki na dafe. Haka ne fa. To Umma, ki kira abban shi ma ya dawo kawai ayi bikin yadda kika jin nan yata. Abba na, na faɗa ina tashi da gudu na gunsa. Dafe ni yayi. Faɗi mata diyar albarka, yarinya abba, kanwar Jalal da Sagir, abokiyar damban Salim. Dariya duka muka saki. Umma tana faɗin, Alhaji, amma dai ka faɗa wa Jalal dama yau zaka dawo ko? Dariya yayi. To dole ai na dawo Umman Salha, Jalal aure yake so. Saurin kallon shi na yadda ya sunkuyar da kai, sai na kwashe da dariya. Wallahi ya Jalal ina bayan ka. Duk uwa Umma ta mini sai ki matsa ai ya shigo ko. Da sauri na kauce. Afuwa abba, sannu da hanya. Wucewa yayi, ni kuma na fice a falon da Iman na kusa karo sai na dakata. Anti Iman, kuka kika yi ne? Dagowa ta yi tana watsa mana harara. A'a, ihu na yi. Ko da na ji ga muryar kinan ta dashe, na san da iya kuka ne ba za ta disashe ba. Na wuce na bar ta a wajen duk da ina ji tana zagi na. Dawowar Abba da sati 2 aka fara shirin bikin yayi Jalal. Abinka da ba sabon ba, sai uban shiri ake kamar kwana 2 'yan Yola da Gongola suka sauka. Wayyo daɗi kashe ni, sai gidan yayi wani irin daɗi. Ba wanda ya zo tsakanin ya Sagir da ya Salim har aka yi aka gama. Amarya ta tare, wato Safina, amma muna ce mata anti Safina saboda mutuniyar kirki ce sosai. Da zuwanta ba jimawa ta tantance tsakanina da Iman akwai yar tsama sosai. Da ta nutsa sai ta gano menene ya haddasa wannan rashin jituwa. Sanin da ta yi akan namiji ne sai abin ya bata mamaki. Dama kuma mun fi shiri dan ita ma halin Iman da ta gani yasa bata jin ta a ranta, sai ta yi watsi da lamuranta ita ma. Da haka muka ɗauki lokaci mai tsawo, nan da nan ta zame mini tamkar umma na, ita ma umman sai ta ɗauke ta tamkar yaya Jalal ɗin. Bayan wata 3 da auren yaya Jalal. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Salim Mugu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade